الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Umdatul Ahkam na shehin malami Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah madaukin sarki ya ji kanshi da rahama. Littafi wanda muka saba karantawa kowace alhamishi tsakanin magariba da isha'i a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa. A ci gaba da karatun wannan littafi da muke, muna nan kan babin da malam ya zana ma suna da cewa babu istiqbalil qiblati, babin huskantar alqibla, wanda satin da ya wuce mun yi bayani, mun yi muqaddima dangane da abin da ya shahi alqibla. Mu alqibla mu musulmi Ka'aba ce kenan, wato ita kuma Ka'aba tana Makka, ita ce alqiblan mu. Saboda haka ba wai gabas bace alqiblai, dan muna yammacin Makka ne muke kallon gabas, in ce dan muna yammacin Ka'aba, amma ba gabas bace ake ce mu alqibla, Ka'aba ce ake ce mu alqibla. Wannan kowa ya sani. Saboda haka kuma wuri ne wanda babu inda ya kai shi daraja, babu inda ya kai shi ɗaukaka, babu inda ya kai shi tsarki a bisa doron ƙasa kamar wannan wurin inda muke kallo mu yi ibada, musamman sallah. Saboda haka fuskantar alƙibla kamar yadda mutane suka sani, wato a cikin sallah ya tabbata a cikin littafin Allah mai girma, ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbata a ijma'in al'umma. Sannan sharaɗi ne ga sallah fuskantar alƙibla. Daga cikin sharuɗan sallah akwai istiqbalul qiblati, akwai fuskantar alƙibla. Idan ana so a yi sallah Allah ya karɓa, musamman sallah farilla, to sai an fuskanci alƙibla. Wannan sharaɗi ne. Saboda haka sallah ba ta inganta lokacin da ba a kalli alƙibla ba, musamman wato ya zamanto da gangan, kamar yadda za mu gani a hadisin da ko a hadisai insha Allah. To za mu tashi hadisi na 68, ni kuma nan hadisi ne na wato 65. Hadisi na 68 shine ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yusabbihu ala zahiri rahilatihi, ya kasance yana yin sallah akan bayan dabbar shi, haithu kana wajhuhu, ta inda huskarta duk ta kasance, to yana tahe kuma yana bisa dabbar yana sallah. Yumi'u bi ra'sihi, yana nuni da kanshi. Wa kana ibn Umara yaf'aluhu, kuma Abdullahi dan Umar ma ya kasance yakan aikata hakan. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, kana yutiru ala ba'irihi, manzon Allah ya kasance yana yin wutiri akan raƙumin shi, yana bisa raƙumi yana sallar wutiri. Wali Muslimin, ga wata ruwaya ta Muslim kuma ya ce ghairu annahu la yusalli alaiha almaktubata, sai dai shi baya sallata farilla akanta, kenan baya sallar farilla akan dabba. Walil Bukhari, ga ruwayar Bukhari ya ce illal fara'ida, sai dai farilla kadai abbai sallata akan dabba, amma yakan sallaci nafila akan dabba shi inda duk ta mai da gaba da shi. Haka kuma yakan sallaci wutiri, amma banda sallata farilla. Wannan ruwaya ta farko da muka karanto ruwaya ce wadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito ta, Imam Muslim ya rawaito ta, Abu Dawud ya rawaito, Imam Tirmidhi ya rawaito, al-Imam An-Nasa'i ma ya rawaito, Imam al-Baihaqi ma ya rawaito wannan ruwaya wadda muka karanto ta farko. Kenan wannan ruwaya ita kuma ta illal maktuba ko kuma ghairu annahu la yusalli al-maktuba alaiha al-maktuba, shi ma ruwaya ce wadda al-Imam Muslim ya rawaito ta. Wannan kuma ruwayar Bukhari ce wadda ya ce illal fara'ida, sai dai farillai kadai.
To anan me za mu gani a cikin wannan hadisi? Za mu ga Abdullahi dan Umar yake ba mu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah akan dabbar shi. A nan sai ya ce yusabbihu. Idan kai aka barka da wannan kalma a larabce, sai ka ce tasbihi ne yake yi akan dabba, ko ba haka ba? Amma kalmar wannan yusabbihu din da ya ce tasbihin da ya kawo, a'a, yana nufin wato sallah. Kama a ce muka wata ka'ida ce, wani wuri ana cewa zikirul ba'd, kenan wal muradu bihil kull. Wani wuri kuma ana cewa tasmiyatul kull bismil ba'd, kenan ana ambatan duka da sunan wani da faɗa ta sashe. Yanzu misali, makiyaya sun sani, idan mutum na da kiwon shanu, sai ka ji an ce mushi, ba ce ake sa nawa gare ka ba ko saniya nawa gare ka, me ake cewa? Kai, kai nawa gare ka, haka ake cewa ko? To kanin ne ko shanun? Ha? An ambaci me kenan yanzu? An ambaci wani ɓangare na dabbai, ana nufin dukkaninta. Ina fata an gane. A cikin sallah ana tasbihi ko ba a tasbihi? Ana yi ko? To sai aka kawo maganar tasbihin ita kadai, ba a kawo cewa sallah ce yake yi ba. Shi yasa a nan ba za ka fassara shi cewa yana yin tasbihi ba, a'a, yana yin sallah ake nufi. An ambaci tasbihi wani ɓangare ne na sallah, ana nufin sallah da shi. Ina ba ta an gane. To shine irin wa'annan kalmomin suna nan da yawa a cikin wato, ko in ce ko larabci ko kuma a cikin hadisai ma za a gane su da yawa an zo da su. Wannan kenan. To ita sallah ta nafila ana yin ta kamar yadda aka rawaito akan dabba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallan nafila akan dabbar shi inda duk ta sa gaba da shi. Sai dai in muka kalli a kamar yadda zamu gani a hadisin Anas, sai ya ce na farko sai ya juye gabanta ta kalli alƙibla, sai ya yi kabbara. Alaba shi da inda ya sa gaba kuma da ita, sai a yi ta tafiya yana sauran sallah a ciki. Ina fata an gane. Kenan idan ka hau, kana iya hawan moto kana sallah, wannan ba matsala ba ne, ko bisa mota kana, amma nafila kamar yadda annabi yake yi bisa dabbar shi, sai ya kalli alƙibla sai ya yi kabbara. Shikenan in yamma za ta yi, ta yi yamma, in gusum za ta yi, ta yi gusum, in gabas za ta yi, ta yi gabas, in arewa za ta yi, ta yi arewa. Yana nan yana nafilar shi. A nan kuma nafilai ba sallah ba ce wadda aka sani wadda za a yi tsaye a yi karatu, sai an duka an yi ruku'u, sai an ɗago, sai an yi sujada. A'a, ai kun ga yadda ya ce yumi'u bi ra'sihi, yana ima'i da kanshi. Idan aka ce ima'i a nan, ana nufin nunawa yake da kanshi. Kenan bakin da ya yi kabbaran nan, to yana karatun Fatiha, ya yi karatun sura, sai ya yi kabbara ya ɗan sadda kanshi ƙasa kaɗan, kamar shine ruku'u. Ya karanta abin da ake karanta cikin ruku'u, ya ɗago kanshi ya yi sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana lakal hamdu, sannan kuma ya ta sujada. Sai ɗan ƙara yin ƙasa ga kanshi kamar sama ga yanda ko ƙasa ga yanda ya sunkuya ga ruku'u. Ina fata an gane. To haka ne yake yi har ya ƙare sallar shi bisa dabba kuma ya sallame. Kuma yakan yi wutiri akan wannan dabbar tashi. Kenan yana sallar wutiri akan dabbar shi. Wannan hadisi abinda za mu gani na hukunce-hukunce akan shi shine wato halaccin yin nafila a cikin balaguro akan dabba. Kun gani, idan ana balaguro halan ne a yi nafila akan dabba, akan abin hawa. Kenan yanzu da kun hau mota za ku yi tahiya, za ku yi balaguro, to shikenan in kana so kana yin nafila cikin mota, ba matsala ba ce. Wannan fa kun ga ana maganar nafila ko? Duk da farilla za mu gani akwai abin da zai iya sa a yi ta ko babu, za mu gani a gaba. Kuma wannan aiki ne na Abdullahi dan Umar. Malamai suka ce aikata wadda Abdullahi dan Umar ya yi ta fi zama mafi ƙarfi daga ruwa yadda aka rawaito da gare shi. Ina fata an gane.
Da cewa yayi annabi na yi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ga ya aikata ba, to yana da ragowar ƙarfi kamar shi da kanshi a ga ya aikata. Shi ya ba da labari, shi ya aikata, kenan ya nuna ba khususiyya ba ce. Kenan wani abu ne wanda ko da ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam, wani ma yana iya yi, tun daga shi Abdullahi dan Umar ya yi. Daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi a wannan hadisi shine, wato al-Imamu Ahmad da Abu Thawr sun tahi akan cewa duk lokacin da za a fara nafila a bisa abin hawa, to sai an juye kanshi ya kalli alƙibla sannan a fassara. Wannan kuma kamar yadda nace saboda hadisin Anas. Hadisin Anas yake cewa annahu kana sallallahu alaihi wasallam idza arada an yatatawwa'a fi safari istaqbala al-qibla binaqatihi al-qibla, istaqbala binaqatihi al-qibla. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi zayin sannan nafila, kamar yadda Abdullahi, kamar yadda aka rawaito daga Anas, sai yake cewa annabi sai ya huskanci alƙibla da dabbar shi, summa salla haisu wajahu wa haisu wajahu rikabihi, wato sannan sai ya yi sallah ta inda huskar dabbar shi ta huskanta. Kenan duk inda ta sa gaba sai yana ta yana sallar shi, amma farko sai ya juyar da kanta ta kalli alkibla, ya yi kabbara, sannan sai ya juya ya ci gaba da tafiyar shi. Wannan kenan. Sannan wannan hadisi za mu ɗauki darasi akan cewa wato akwai hani daga sallatar ko rishin halaccin sallatar sallar farilla akan dabba, akan abun hawa, in ba da larura ba. Malamai suka ce saboda mi? Saboda kubucewa alƙibla. Idan ana sallar farilla bisa dabba, kenan alƙibla za ta kubuce. Shi ko fuskanta alƙibla kaga farilla ne a cikin sallah. To kaga ita kuma dabba da aina duk kabbara inda aka wajen da aka nufa can ne za a yi. Sai suka ce to sai da larura, in akwai larura kadai za a iya yin me? Za a iya yin sallah a bisa abin hawa. Bari in ba da misali. Sai zamanto yanzu sai kuka tashi cikin jirgi ƙarfe 3 na asuba, lokacin sallah ya yi ko bai yi ba? A lokacin sallah ai bai yi ba ko? To shikenan, kuma jirgin ba zai sauka ba sai ƙarfe 8 na safe. Sa'an nan fa lokacin asuba ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce ko? To saboda larurar kuna sama, malamai suka ce ba zai yiwu ba ka ƙi yin sallah har sai lokacinta ya wuce. Dole kana bisa jirgi kaga asuba ta yi har gari ya waye ba ku sauka ba, to kamun rana ta fito to ka yi wannan sallah cikin jirgi, kakka bari rana ta fito. To haka nan idan cikin mota kake, a ƙasashen da zaka samu wasu direbobi ba ruwansu da sallah, shikenan gashi sallah lokacin la'asar yayi ba tsaya a yi la'asar ba, sai gashi magariba ake dosa ba a tsaya ba. To kakka bari rana ta faɗi baka yi wannan sallar la'asar ɗin ba. Kana cikin mota kakka bari ta faɗi baka yi la'asar ba, wannan larura ce. Sai ka yi ima'i a bisa kujerarka ta mota, ka yi iƙama ka daga nan zamne, ka yi kabbara ka daga zamne, ka yi karatunka daga nan, ka yi nuni, ka yi komi, har ka zo ga zaman tahiya kana nunawa, haka sallar mai sallarka. Wannan ne kadai malamai suka ce za a iya yin sallar farilla a bisa abin hawa saboda kubucewar lokaci. Bai halatta ba a ce saboda wannan kai ka bar lokacin sallah ka ce sa'ad da nasab kana yi ta, ba a yin haka nan. Wannan kuskure ne. So da yawa kuma mutane sukan yi irin waɗannan kurakuran. Yanzu in ka ɗauka akwai wani kuskure guda biyu da ake yi. Na farko, wanga da na fara ambatawa, in aka hau jirgi sai a bari jirgi ko 10 na safe zai sauka, sai ya sauka 10 na safe kuku yi sallah asuba. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Kar ku bari rana ta hito ba ku yi ta ba, ku yi ta kawai, ko da tsarki ko ba tsarki, kawai sallaka ta asuba larura ce, kakka bari rana ta hito. Ɗai kenan. Sannan akwai kuskure na biyu da mutane suke yi. Shekarun baya na sa ana yin shi, amma yanzu na ga akwai gyara, ana gyara. Lokacin da ake tasowa daga gidan bis, kamar in wanda suka taso daga Niamey, Wani lokaci aka tashi kamar ƙarfe 4 ko 4 da wani abu. To a wannan lokacin za ka ga mutane suna ta jam'i, suna sallah asuba. Wai jam'i kuma ake. Wannan kuskure ne, ba a sallah lokacin ta bai yi ba. Ba a sallah, ba a yi. Ƙara ka bari garin Allah ya waye, in dai rana ba ta hito ba sai ka sallaka ta asuba yayi da a ce ka yi sallai lokacin ta bai yi ba. Ko da kaga mutane suna yi, ƙyale su, ba malinta ba ce, rishin sani ne. In dai lokacin ta bai yi ba ka yi. Wannan akwai irin wannan kuskuren da ake samu ana yin shi. Na'am. To shine malam ya ce, to kuma nan a nan darasin da za mu ɗauka, abin da ake ce mai ima'i, nuni. To shi nunin nan dama ana yin shi ne ɓangaren ruku'u da sujada. Idan ka zo sallah za ka yin sallah bisa dabba, idan ka zo inda za ka ruku'u dan sunkuya za ka yi kaɗan da haka, sai ka karanta abin da za ka karanta a cikin ruku'u wanda ake karanta. Ka dago, sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ka karanta abin da za ka karantawa, sannan kuma ka tai sujada. To nan da ka ɗan sunkuya kai ruku'u, in ka zo sujada sai ka ɗan ƙara yin ƙasa ga yadda ka yi. Ina fata an gane. Kenan sujada ta zamanto ta fi zama ƙalƙashi daga yadda ka sunkuya ka yi wato ruku'u. To nan shi ne ake ce ma ima'i. Dama ɓangaren ruku'u da sujada ake yin shi. Na'am. To wannan kenan. Daga cikin abin da za mu ɗauka a wannan hadisi, za mu ga cewa ashe wutiri shi ma ba wajibi ba ne, sunna ce amma mu'akkada mai ƙarfi, tun daga ta nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta mai ya yi bisa dabba, ya yi sallar wutiri bisa dabba. Ashe ba wajibi ba ne, a sunna ce mai ƙarfi kamar yadda malamai suka ce, tunda an hana yin sallah ta farilla a bisa dabba in ba da larura ba. Na'am. Sannan abin da za mu ɗauka na darasi a cikin wannan hadisi shine cewa ita shari'ar mu ta musulunci, duk lokacin da wani abu ya zo wanda ake da buƙatuwa zuwa gare, to kuma abun yakan iya tsananta in aka ce a yi shi yanda yake, to sai shari'a sai ta kawo sauƙi a wurin. Ina fata an gane. Yanzu cikin balaguro ake, idan mai balaguro ya ce sai na yi tsaya na yi nafila sannan in hau abin hawa na in wuce, akwai tsaiko ciki ga balaguron shi. Haka ne ko ba haka ba? Ka ɗauka yanzu zamanin da muke ciki, mota ce ake hawa ko? Duk motar da ta yi tsayawa minti 10, in tana tare da wata, insha Allahu ba ta tar da waccan sai in ta tsaya wani gari. Za ta muta tsira mai nisa. Daga nan yanzu in kuna tare da mutane, in kuna tare da mota, sai mai mota ya zo ya tsaya caɗuwa da minti 10, wasu suka wuce na tare da su, insha Allahu sun kwarari ba mu ko su wuce. Kaga ashe shi tsayawai tsaiko ne. To tunda tsaiko ne, me ya kamata a yi? Sai shari'a ta ba da sauƙi, ya to tunda ana son a yi nafilai, to a yi bisa dabbai. Kaga babu tsaikon kenan. Kamar yadda yake a ka'ida ta shari'a, dama malamai sukan ce almashaqqatu tajlibu at-taysir, tsanani yana jawo sauƙi. Duk lokacin da abu ake ga ya tsananta, to sai kaga wata hanya mai sauƙi ta zo, sai a bi ta, sai a samu sauƙi. Maimakon a ce sai ka sauka kayan nafila, sai ka yi nafila ka bisa dabba tunda cikin balaguro kake. Wannan ita ce shari'ar mu ta musulunci. Na'am. Wannan daga cikin abin da malamai suka yi bayani kenan, ko kuma in ce ƙarin abin da hukunce-hukuncen da wannan hadisi ya kumsa kenan wanda muka karanta. Sai hadisi na 69, shine hadisi ne a nan na 66 ne. Ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qal, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yarda ya ce, bainaman nasu bi Quba'in, yayin da mutane suke Quba, fi salatu subhi, a cikin sallah asuba, idh ja'ahum atin, yayin da wani mai zawwa ya zo musu, faqala, sai ya ce, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah sabata gare shi, qad unzila alaihi lailata qur'anun, hakikan an sabkan mushi da qur'ani a cikin wannan daren. Bi ma'ana an sabkan mushi da wata aya ta alqur'ani a cikin daren nan da ya wuce. Yace wa qad umira, hakikan an yi umarni, an umarce shi an yastaqbilal ka'bata, da ya huskanci Ka'aba da sallah.
Fastaqbiluha, sai wannan mutum ya ce ma wa'annan mutane masu sallah ce, kai kuma ku huskance ta. Wa kanat wujuhuhum ila shami, huskokinsu sun kasance suna kallon Sham, kenan sashen ina? Baitul Maqdis. Shikenan fastadaru ila alka'bati, sai ko mutanen nan gabaki ɗayansu suka juya zuwa ga Ka'aba. To kun ji shi wannan hadisi. Abdullahi dan Umar yake ba da labarin cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, akwai Yahudawa da yawa a cikin garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarda su, kuma su Yahudawan nan suna fuskantar Baitul Maqdis ne suna ibadojinsu, kuma su ma musulmi suna fuskantar Baitul Maqdis suna kallon, wato suna nasu suna sallah. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya zo Madina ya tarda fami uku ta Yahudawa a garin Madina, kabila uku ya tarda, akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza. Fami uku ya tarda ta Yahudawa a garin Madina. Kuma abin da ya kawo su, kamar yadda malamai suke cewa, wato zuwan Yahudawa a Madina bai rasa nasaba da labarin annabin da zai zo ƙarshen zamani cikin Jaziratul Arab ne za a yi shi. Saboda haka sai suka yi maza maza suka yi kame su ma su zamana don ya fito cikinsu. Shi yasa duk abinda littattafansu suka ba da labari na Attaura da sauransu, suna da labarin annabin da zai zo ƙarshen zamani, ga inda zai bulla, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, duka sun karanta. Sai yasa sai suka cirike, sai suka zo nan suka zauna a Madina dan sa ran ko ya fito daga cikinsu. To shine kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai suka ga ya tashi daga cikin Larabawa, an haife shi a Makka, kuma ya hijira ya zo Madina. A wannan lokacin mayani suka ce ba su yarda da imanin, ba su yarda da manzancin shi ba, kaza kaza kaza. Amma Allah ya riga ya gama ba mu labari cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah kamar yadda suka san ɗiyan cikunansu, suna da labarin shi kar kamar yadda suka san ɗiyan cikunansu. Amma wannan hasadai ta bai hito cikin kabilar su, ita ta hana su yi imani. Ko shugaban munafukai wannan abun shine ya hana yin imani. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya zo Madina, ana shirin nada sarki a garin Madina, jagoran gaba ɗaya al'umman mutanen Madina, kuma wanda za a nadawa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine za a nadawa. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, sai naɗi ya wace. Sai shikenan shi ya ga in ya ware ba zai yi galaba ba, sai shi ma ya biyo ayarin musulmi. Kun ji asalin munafitin nashi. Ya zo kamar ya yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe bai yarda ba. Saboda da shi yake gani za a naɗa shi ya zama shine shugaba a garin Madina. To tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani shugabanci ga wani kuma? Ai babu shugabanci. Kuma in ya ware ba zai yi galaba ba, saboda addinin ya riga ya ƙarfi, sai ya taho aka tai tare da shi. Shine yake nan yake ta kurda bakin ciki har ya mutu da wannan damuwai ta wannan munafici. Muhalin duk waɗannan abubuwan suka faru a Madina kenan. To lokacin da Annabi ya zo ya tarra Yahudawa a nan Madina, shikenan a lokacin suna fuskantar Baitul Maqdis suna ibadojinsu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kallon su ma Baitul Maqdis suna sallah, ita ce alƙibla, masallacin Qudus. Sai da aka yi wata 16, wasu malamai suka ce wata 17, akwai wasu maganganun ma wa'anda ba wa'annan ba, waɗanda duk malamai sun kawo su, wanda sai da Annabi ya yi su a cikin garin Madina yana sallata yana kallon Baitul Maqdis. Amma duk da haka sai abun ya ta zamna ma manzon Allah a rai, yana ta shauƙin a canza mushi alƙibla dai in so samu ne ta koma Ka'aba. To Allah subhanahu wata'ala da ya ga wannan shauƙi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to shine sai ya sabkar da wata aya wadda tana cikin Suratul Baqara ko, inda Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i ko Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Hankali sai ya kwanta. Allah ya ce manzo Allah, hakikan mun ga jujjuyawa ka a cikin sama. Wato Allah ya ce da sannu za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla wadda ita ce za ka yarda da ita, hankalinka zai kwanta da ita. Sai aka ce to yanzu ka juyar da huskarka in ka tashi sallah shatar al-masjid al-haram, sashen masallacin harami na Makka. Hankalin manzon Allah sai ya koma. To daga nan kun ga ko da aka tashi sallah kuma ayai inda an tsaya nan sai a ce ai manzon Allah kadai aka ce. Sai Allah ya ce wa haythu ma kuntum a wata aya fawallu wujuhakum shatarahu, inda duk kuke ku juya fuskar ku in za ku yin sallah sashen wannan masallacin na harami. Kun ga nan umarni ne na manzon Allah shi kadai ko? Da wasu sai su mai tawili, amma sai wannan aya ta biyo baya sai ta ce a duk ma inda kuke kenan duk da mu ake, in za ku yin sallah ku huskantar da huskokinku sashen masallacin harami. To shikenan, to shine wannan mutum sai ya ruga can Quba. Da ya ruga sai ya tarda ana sallah asuba. Da ya tarda ana sallah asuba sai yake gaya mu masu sallah, kai ai daren jiya an sabkar ma manzon Allah da Alkur'ani, bi ma'ana an sabkan mushi aya, an ce a bar kallon Baitul Maqdis a yi sallah a kalli Ka'aba. Kun san aiki da cikawa na sahabbai. Wannan mutumin yana ba su wannan labarin, ba su kare sallah ba, ba su bata sallah ba, gaba ɗaya da limamin da mamu suka murguɗa gaba ɗaya suka koma suka juyi suka kalle Ka'aba har suka yi da sallarsu gaba ɗaya. Aiki da cikawa. Ai su in an ce Allah ya faɗi, in an ce manzon Allah ya faɗi, to ta ƙare, ba ja ba ja. Kun ga gashi ko da faɗi, ku ji siyakin hadisin ba. Me ya ce? Yace an juyar da alƙibla, Ka'aba ake kallo, sai ya ce fastadaru. Ana ba su labarin, ana cewa ku kalli Ka'aba, suna juyawa kai tsaye da faɗa musu maganar da aikin suka yi da sallarsu. To wannan hadisin abin da yake karantar da mu shine wato kasancewar alƙiblan musulmi farko Baitul Maqdis ne, masallacin Kudus ne ake fara kallo, domin bisa doron ƙasa wannan shine masallaci na uku mafi daraja a duniya, daga masallacin Makka sai masallacin Madina sai masallacin Kudus. Masallacin Makka, harami na Makka, Ka'aba kenan, sai masallacin Madina, sai masallacin Kudus. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila salati masajid. Bai halatta ba mutum ya kumshe kaya ya ce zai kai ma wani masallaci ziyara in ba waɗannan masallatai ne guda uku ba. In dai ba wanga guda uku ba ne, Annabi ce ba a yi. Daga nan za ka iya kumshe kayanka ka tafi Makka, haka ne ko? Ka yi umara. Za ka iya kumshe kayanka ka tafi Madina, kuma za ka iya kumshe kayanka ka tafi Kudus, wanda yanzu masallacin wani ɓangare na musulmi ne, wani ɓangare na Yahudawa, wani ɓangare na Kiristawa, wanda musulmin ma ba su da fawa a wurin. Tunda in ba yanzu ba an kai gidan inda ba a hana su su yi sallah, amma daga an ce assalamu alaikum, Yahuda za su hayya ku ta kuwar mu wuri, a koro musulmin daga cikin wurin. Masallacin namu ne, kakanmu Annabi Ibrahim ya gina shi, sun zo sun kakace sun amshe saboda ƙarhi. Kuma dukkan wannan wasan mai ake cewa da ake yi sakamakon wannan wurin ne da Allah ya riga ya samu albarka. Kuke ganin Yahuda sun zo sun tsare wurin, ake ta ciya da ciya da su, amma fa sai an amshe shi. Dama an taba amsar shi ko tun a baya baya ma Salahuddin Ayyubi ya taba amso shi, suka amshe, kuma nan gaba ma sai an amso shi, nan gaban ma sai an amshe shi ga hannunsu. Duk wani ƙarhi da mutane suke gani an yi na duniya, ai wa'annan ba a iya musu, ƙarya ne, wallahi sai an amshe shi. Manzon Allah ya faɗi.
Kana nan in Allah ya muka tsawon kwana, wata rana sai an ce muka ya koma ƙarshen mulkin musulmi. Amma dai yanzu ƙarƙashin mulkin sa yake, kuma haka Allah yake yi dama. Yawmul laka ne wa yawmun alayka wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah yake, wata rana sai ya ba su sa'a suke yi, wata rana kuma sai sun sabka. Shi yasa duk duniya Allah bai taba daga wani abu sama ba sai ya sabko shi ƙasa. Ko menene? Duk yanda kaga abun ya kai kololo a ci ai wani ya tahi, ba inda ya tahi sai ka gan shi ƙasa. Allah bai taɓa barin abu ya tahi bai tsaya haka nan. Duk wannan ƙasashen da ake cewa sun tanadi, wannan na da nukiliya 100 kaza, wannan na da nukiliya kaza, wannan ta mallaki kaza, wannan billahi lazi sai sun sauka. Ko kana da rai ko ba ka da rai sai sun sauka. Kuma wasu sun ɗauka. Haka ne duniyar take. Ai da ba su ba ne. Allah ya ba su. To yanzu ma sai an sa da ba su ba ne. To wannan masallacin haka ne. Da nan ne alƙiblar musulmi. Aka ce mu juya. Muka juya ga ɗakin Ka'aba, ɗaki maɗaukaki, ɗakin da yau in Allah ya kai ka Makka, kana shiga inuwar Ka'aba sai ka ji kamar an sabke maka wata cuta daga cikin zuciya, sai ka ji kamar an hidda maka wata gajiya daga jikinka, sai ka ji wani daɗi na sabko ma, sai ka ji wani imani na ƙaruwa ba tare da an yi koyin ba, hadan ka yi sallah ba. Daga shiga ma inuwar Ka'aba za ka jin wannan ga kanka. Za ka ce to ka zo wani wuri wanda wannan na musamman ne. A doron ƙasa duk duniya babu wurin da ya kai wannan wurin daraja. Shi yasa suke cewa, wasu suke cewa daidai da wannan tsuntsaye da suke wurin, in tsuntsun bai da lafiya in ya zo ya dira bisa Ka'aba kafin ya tashi sai Allah ya ba shi lafiya, kamar ya zo likita. To haka yake. To sai dai akwai da yawa da abubuwan da mutanenmu suke yi, ko in ce mutane suke yi wanda jahilci ne. Wasu suna shafa, wasu suna lasa, wani ya tilla hulla dan ta taɓo shi ma ya goga ga jikin shi. Wannan kuma babu shi a shari'a. Shari'a bata ce a yi haka ba. Allah samu dace. To wannan shine. To sannan a cikin wannan hadisi za mu ga akwai halaccin ashe soke hukunci na shari'a, saɓanin wasu ɓangarori na wasu addinai irin su Yahudawa da sauransu. Su a wurinsu wani hukunci bai soke wani, amma mu a musulmi ana sokewa ko? Da ina muke, da ina ake kallo? Ba Baitul Maqdis ba, aka soke aka komo ina? Aka komo Ka'aba. To mu a shari'a haka nan ne. Kuma dama ko da Qur'ani akwai wannan, akwai nasikh da mansukh, ayoyi wa'inda suna soke wasu. Ko hadisi ma akwai nasikh da mansukh. Hadisi ma akwai wanda wani yana soke hukuncin wani. Mu duk a shari'a akwai wannan. To wannan kenan. To sannan abin da za mu gani a cikin wannan hadisi shine cewa lokacin da wato shi hukunci baya lazimta wanda aka ɗora mashi sai in saƙon ya zo. Misali, cewa aka yi aka bar kallon Baitul Maqdis a yi sallah, Allah ya sauka manzon Allah da aya ko? Su waɗannan mutanen kuma ba su nan, suna can unguwarsu, ko ba haka ba? Da suka tashi sallah su sai suka kalli inda suka saba gani saboda sako bai zo musu ba. To wannan hukuncin ba ya da laifi ko guda tunda saƙon bai zo musu ba. Inda sako ya zo musu suka ce to mu sai mun yi sallah kaza nan gaba sannan mu sake juyawa ga tan mai zawa, to wannan kuskure ne, amma ba su yi ba. Sannan abin za mu ɗauka na darasi a cikin wannan hadisin, za mu ga ashe aiki ko da ya yawaita a cikin sallah, in dai na gyaran sallan ne baya ɓata sallah. In dai na gyaran sallan ne baya ɓata sallah. Yanzu misali, ba sallah aka tara suna yi ba, ba akwai sahu bayan, ko da sahu kadara sahu guda ne bayan liman, sahun nan guda, yanzu kai ne kake kallon gabas kana sallah, sai aka ce a'a gusum aka ce a kalla, da Allah an yi aiki ko ba a yi ba? Ba haɓata sallah za a yi ba, daga nan ne za a murgudawa. Yanzu sahun da yake haka fa sai an kai ke tashi ya koma haka, sannan a kalli nan, ko ba haka ba ne? To wannan ba aiki ba ne. To amma da yake aikin cikin sallah ne ya ɓata sallah? Kaga bai ɓata sallah ba. Shi yasa aiki in dai cikin sallah ne to baya ɓata sallah. Saɓanin wasu abubuwa daban wanda mutum zai yi ta yi ana cikin sallah, Wannan kuma yana iya taɓa mushi sallah, duk abin da bai shafi sallah ba. Wannan kenan. Sannan a wannan hadisi za mu ga cewa ashe labari idan ya zo, ko da ta saƙon nesa ne saƙon ya zo, ba wani ya je ba ya jiyo da kanshi, saƙo ne daga nesa. Misali, ko da ta waya ne, in dai labarin ya tabbata, to wajibi ne a yi amfani da shi. Ai abin da hadisi yake karantar da mu kenan. Yanzu wayannan mutanen saƙo ne ya zo musu ko ba saƙo ba? Ha? Da shi ya taho daga can ya tarda suna sallah ya gaya musu. Da a ce wani ne daga can ya bugo waya ya gaya musu, me bambanci? Ha? Me bambanci? Dukkaninsu dai khabarul wahid ne, kaman labari ne na mutum guda ya zo ya ba da ba tare da cewa waye shi ba, an dai tabbatar da a matsayin shi na musulmi adali ne shi, aka yi aiki da hukuncin shi. To wannan hadisin fa yana iya zama dalili ma a musamman abin da ya shahi ganin wata. Sahabbai fa ne fa, su ba su gama wane ne ba fa, ku ji fa, ai yayi kama da talfo ko bai kama da talfo ba? Ba su ga wane ne ba dan su sallah suke. Kawai suka ji an ce musu, kai musulmi, jiya an sauka manzon Allah da Qur'ani, an ce a bar kallon Baitul Maqdis a ɗora kallon Ka'aba ana sallah. Ba su ce wane ne kai ba, ba su ji wane ne shi ba, ba su tambayi wani ba, ba su gan shi ba. Daga nan suka yi aiki da wannan. Ya ne muke wajen maganar labarin ganin watan bayari ya wace abubuwa ne sai dai a hankali, in dai ba a bincike za a ta samun matsaloli da dama. Wannan kenan. To wannan kaɗan daga cikin abubuwan da wannan hadisi ya kumsa kenan. Sai hadisi na 70 shine an Anasin bin Sirin qal istaqbalna Anasan radiyallahu anhu hina qadima min ash-Sham. Daga Anas dan Sirina yake cewa Anas ya shigo, ya iso mana ko ya gabato mana, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ya shigo a Sham. Wannan Anas nawa ne kenan cikin wannan hadisin? Anas biyu ne. Anas guda menene shi? Ha? Eh? Eh, menene shi? Shi wancan Anas wa menene shi? Ha? Anas biyu ne. Anas dan Sirina ya ce Anas ya shigo mu ko ya fuskanto mu lokacin da ya zo a Sham. Wancan tabi'i ne, wannan sahabi ne. Shi wannan Anas dan Sirina dan uwan Muhammad bin Sirina ne. Ai kuna jin ana faɗin shi cikin tabi'ai ko? To dan uwan shi ne. Sai yake cewa Anas dan Maliki ya fuskanto mu lokacin da ya shigo wato Sham. Yace falaqinahu bi aini tamri, sai muka haɗu da shi a wani wuri da ake ce ma aini tamr. A nan muka haɗu da shi. Wato wani gari ne akan iyakar Iraq, shi ne ake ce ma aini tamr, kuma gari ne wanda yake cike da gonakan dabino. Ya ce to can ne muka haɗu da shi Anas ɗan Maliki. Shi wannan Anas ɗan Siri ne yake ba da labari. Sai ya ce fara'aituhu yusalli ala himarin, sai na gan shi shi Anas ɗan Maliki, in ji Anas ɗan Sirina, ya ce yana sallah a kan jakki, wa wajhuhu min zatil janib, min zal janibi, ya ce sai huskar shi tana sashen hagu, yana wani sashe daban kenan ba ɓangaren alƙibla ba, ya'ani an yasaril qibla, yana wajen hagun ɗin alƙibla, huskar shi tana nan. Yanzu misali in ka ɗauka kamar ga alƙiblan mu nan, idan aka ce hagun ɗin alƙibla ina ne? Arewa ko? Mu gare mu fa misali, ba can da suke ba.
To haka huskar shi ta huskanta kenan dai. Almuhimmu shine abin da ake so a gane kenan, huskar jakin ba alƙibla take kallo ba. Faƙulutu, shi Anas ɗan Sirina sai ya ce, na ce, ra'aituka tusalli li ghairi alqiblati. Yace to ni ina ganin ka kana sallah ba wajen alƙibla ba. Faqala, sai shi Anas ɗan Malik ya ce, laula anni ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu ma fa'altuhu. In ba dan na ga manzon Allah yana aikata shi ba, ni ban aikatawa. Kenan ba ganin dama ta bace in yi haka, a'a, na ga mai gidanmu yana yin haka, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, haka al-Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. To kun ga abin da su sahabbai suke akan shi kenan. Kenan yanzu shi da ya gan shi yana sallah busa abin nan, busa jakki, sai ya ga ba wajen alƙibla yake kallo ba. Sai ya ce mishi, to ya aka nake ganin ka kuma kai kana sallah kuma waje wani waje daban? Sai ya ce mishi, a'a, in ba dan na ga manzon Allah yana yi ba, ni ba zan yi ba. Kenan mi ya ga annabi yana sallah bisa dabba. Ai da ma nan mun karanto hadisi na Anas, ko ba haka ba? Kenan shi ma koyi ne yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan kenan. To kenan kaga a cikin wannan hadisi darasin da za mu ɗauka cewa wannan hadisi yana nuna shi ma Anas ɗan Maliki ba sallar farilla ba ce ya yi bisa wannan jaki, sallar nafila ce. Sai dai shi a nan hadisin bai bayyana cewa sallar da yake yi ba ta farilla ce ba ko ta nafila. Sai dai a umumin abin da aka kumsa na dalilai cewa shine sallar nafila ce yake yi ciki. To sannan wannan hadisi yana karantar da mu cewa alƙiblan mai sallan nafila akan dabba ko akan abin hawa, don abin da yasa in muka takaita ga dabba to za a iya tunkuɗe sauran abubuwan hawa, amma aka ce abin hawa komai ya shigo ciki, da wanda yake sarrafa kanshi da wanda ake sarrafawa duka ɗaya ne. To alƙiblan shi inda ta fuskanta kenan, alƙiblan mai sallan nafila akan abin hawa inda ta fuskanta shine alƙiblai. To sannan a wannan hadisi za mu karanta, za mu ga darasin da zai ba mu na gaba shine dai kamar yadda aka sani, wato sallah ta nafila, halaccin sallan nafila akan abin hawa a cikin balaguro, ko da kuma abin hawan jakki ne. Ai kun ga dai jakki dai, ai kowa san jakki ko? To ko da jakki ne, domin sahabin manzon Allah Anas dan Maliki yayi nafila akan mi? Akan jakki. Kenan ko da musu jakki ne ya halatta mutum yayi. Ina fata an gane. To kaɗan daga cikin abin da za mu ɗauka kenan na darasi a cikin wannan wato hadisi. Wannan babi kuma na sallah akan dabba ya ƙare. Kenan yanzu za mu shiga babin sahu, shine babu sufuf, babin sahu. Sahu kuma kamar yadda mutane suka sani shine jerin da ake yi a yi layi idan aka zo sallah ta jam'i, sai a jera a yi layi. Idan ana sallah ɗaiɗaiku ba a lazumta ba kowa aka ce a sai kun yi sahu ba, da nan domin kowa na matsayin kan shiga rai. Amma da kaji ana maganar sahu to maganar sallar jam'i ce. Ina fata an gane. To kenan wannan sallah, shi sahu ana yi wannan layi da ake yi a cikin masallaci a jera, shine ake ce sahu. Kuma yana da ƙa'idoji. Daga cikin ƙa'idojin shi, tun daga tsayuwa, daga inda ya kamata a kama daga liman, tsayuwan ma kaɗai tana da ƙa'ida. Ba ka game ƙahuwa kuma ba ka tale ƙahuwa su yi faɗi haka, domin sahun ba zai daidaitu ba. Sannan shi abin da ake so ga sahu, wato alama ce ta haɗin kai, a zamanto gaba baki ɗaya, a zama kamar abu ɗaya. Shi ne ake so inda za a tsinkayo sahu daga arewa A ga kawan mutum guda ne tsaye. Da za a koma daga gusum a tsinkayo sahu, a ga kawan mutum guda, a ga kawan mutum guda ne tsaye. Ina fata an gane abin da nake nufi. Kenan ba a ga kama an yi rigima ba, wani gaba wani baya, kama ana faɗa, ko kuma kama an yi hadarin mota. Shine za a gani can buhu, can kwali, can kaza, can kaza, kowa tsaya inda ya ga dama. Ba a haka nan a sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wani hadisi, yake ce musahabbai, ku ba za ku yin sahu ba kamar yadda mala'iku suke yin sahu? Ba za ku yin sahu ba irin yadda mala'iku suke yin sahu? Sahabbai suka ce, a ya Rasulullah, ya mala'iku suke yin sahu? Ya ce, to ai su mala'iku wato tsayuwa suke yi cif, wani ba ya shiga gaba, wani ba ya tsaya baya, tsaf. Ka gani, jeruwa suke yi tsaf. To haka ake son a yi sahu. To kaga yanzu in ka tayi wasu wuraren sai kai ta mamaki, ga musulmi an haɗa ana jam'i, amma kowa kuma tsayuwa kan sheki. Ko wannan bai gama kawai shi da ta wannan ba, wannan bai gama kafaɗa shi da ta wannan ba, a wannan yayi gaba, wannan yayi baya. Ko ba a ce a gyara, sai kowa ce ai ni dai Allah nama. Kaga mu matsalar mu kenan a addini, wai an ce a gyara sai mu ce cewa Allah ya ma. Shi ce muka aka Allah ba mai daidai, shi ba ya san daidai. To sahu ma wanda ba a gyara ba, Allah baya kallon shi. Kuma sallar da sahunta bai gyaru ba, bata cika ba. Za mu ga ai hadisan, duk sallar da sahunta bai gyaru ba ta cika ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka tada iqama sai ya yi tsaye ya gaya ma al'umma musulmi, istawu sawu sufufakum yarhamukumullah. Yace fa inna taswiyata sufufu min tamamis sala. Ku gyara sawahenku, ku gyara sawahenku, domin daidaita sawahi yana daga cikin sallah. Mafhumul mukhalafa, rishin daidaitawa ha. Annabi ya ce daidaita sawahe yana daga cikin cikar sallah. To rishin daidaitawa yana daga cikin tawayar sallah. Haka yake cewa ko? Sai ya ce wala wasuddul khalal. A wasu wurare ya ce ku toshe baraka tsakaninku. Haka yake Annabi yake faɗi fa. Ya ce latusawwunna sufufa, ya ce aula yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Ya ce ko dai ku daidaita safahe, ko kuma Allah ya raba tsakanin huskokinku. Duk wannan haka Annabi yake faɗi fa. Aqimu sufufakum, ku miƙe safafenku. Ka gani, duk wannan lafuzan da Annabi yake faɗi kenan na a gyara sahu. Ga sanan tarasu, yanci tarasu, ku tsare, ku haɗe cif. Ha hazu bainal manakibi wal mene yake cewa, wal aqdam. Sai ya ce ku daidaita tsakanin kafaɗu da kafafuwa, diga-digai. Duk wannan kalaman da ake faɗa masahu ne. Amma kawai yanzu duk musulmi mun manta da wannan, sai a zo za a sallah, kowa ya tashi tsayuwa, wani gaba, wani baya, wani ya buɗe kahuwa, wani kafa guda gaba, wani kafa guda baya. A yi sallah kare haka nan, shikenan kowa ya tashi ta yi. Ba haka ake addini ba. Addinin nan tsara mu shi aka yi, aka bar mu da shi. Dan me mu ba za mu koyo mu yi shi haka ba? Ko mu ne za mu yi abin da muka ga dama Allah ya karɓa? Duk abin da kaga kayi sa kashi aka yi, ba wani wanda kai ka gano ka yi shi. Shi ko tun da sa kashi aka yi, akwai yanda aka ce a yi shi, ko ba haka ba ne? Tun da sa kashi aka yi, to akwai yanda aka ce a yi shi. Ko dai ka yi shi yanda aka ce a yi shi, ko kuma duk abin da ka yi kuskure ne. Wannan shi ne. Saboda haka in an zo sallah, gyara sawahi ake, a miƙe ƙawahu su kalli gabas daidai. Kusan hama wannan da muke yi mu ɗin ma da ake cewa Ahlus sunna, hada kanin yatsa, wato ƴan ƙananan ƙaho yatsatsai da ake yi, kuskure ne. Kuskure ne da ake hada hakan ga kanin yatsatsai ƙanana, kuskure ne. Hadawa aka yi wa bainal manakib wal aqdam. Ina ne qadam? Aqdam din daga nan Hannan za ku zo ku haɗa su. Wa'anda ake samu ma a cikin sahabbai wa'anda kai ba su da wadatar sutura, an ce saboda yadda suke haɗa kafaɗa, rigan nan wannan take nan take nan take mutuwa, nan wannan sai nan ya mutu. To yau da gobe yanzu nan wurin sallar nan da kike goshi kasa ba gani bai da gobe abin da yake yi, ba yana yi ba, ba yana nuna ba yau da gobe. To su haka yau da gobe saboda haɗewa da suke cicif nan nasu, sai ga tuho tana mutuwa. To mu ba mu haɗa kafaɗai, ba mu haɗa ƙahuwan, abin da aka dama ke in ka tashi ka buɗe ƙahuwa, in ka ga dama ka mace abinka, ka yi tsayewa ka yadda ka ga dama. Alhali ba haka ake addini ba, sa mu aka yi, ya kamata mu yi yadda aka samu. Allah sa mu dace. Ina ganin lokaci ya za mu ta anan insha Allah. Abin da na karanta zama daidai, Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zama da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi tuntunu da dukkanin matsaloli, Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. Wannan damuna Allah ka tsare mana ita cikin kyakkyawan yanayi, Allah ka sa a girba da yawa, Allah ka yi ma abin albarka, Allah ka sauka mana da ruwa daidai abincinmu, daidai gidajenmu, daidai bukatunmu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.